Alhaji Abdallah da matansa Fauziya sun daɗe suna neman haihuwa. Aurensu ya wuce shekara 10 amma har yanzu babu komai. Sun bi duk su manyan asibitin da ke garinsu, har ƙasan waje sun je, sun bi malamai, amma duk da haka an kasa gane damuwan. Ba da daɗewa ba ne aka gane ashe matsalan daga wurin Fauziya ce. Maganan nan ya karye ma Fauziya zuciya, amma ta ce ma Alhaji Abdallah babu damuwa, ta ba shi goyon baya ya samo wata mata ya aura. Ta hanyar nan zai samu ya samu 'ya'yan kanshi. Direban Alhaji ana kiransa Shamsu. Shamsu na da hankali ga bauta. Alhaji ya ce ma Shamsu ya yi ƙoƙari ya samo mashi mata daga ƙauyen shi, yana neman mata mai hankali da kirki kamar 'yan gidan Shamsu. Shamsu ya ce ma Alhaji babu damuwa zai yi ƙoƙari, amma a zuciyan shi ya san Alhaji da matansa mugayen mutane ne. Shi bai so ya sa hannun shi a cikin harkansu, ya je ya kawo 'yar mutane su zo su wulaƙanta ta ko ta sha wahala a gidan nan. Banda wannan, Shamsu na da 'ya mace mai kyau, ana kiranta Basira. Amma Shamsu bai so ya ba da hannun Basira a aure a lokacin nan, shi yana so Basira ta samu ilimi, ta je makaranta ta zama likita. Da shike abin da Basira ta ce mishi tana so kenan, burinta zai cika idan ta ga wata rana ta zama likita. Ya san su talaka ne, amma yana gwargwadon ƙarfin shi ya gan yadda zai yi 'yar shi ta samu ilimi, ita ma ta zama wani abu nan gaba. Wata rana Shamsu bai da lafiya, ya ce ma Alhaji ya yi haƙuri yau ba zai samu daman zuwa aiki ba. Alhaji kuma ya nace a nan baran dole Shamsu ya zo, cewa akwai inda ya kamata ya je a ranan. Shamsu garin sauri ya tashi ya manta ya sha magani. Yana kaiwa gidan Alhaji sai ya yi waya gida, ya ce a tura 'yar shi Basira ta taho mashi da magani zuwa gidan Alhaji ya samu ya sha kamin su wuce. Ba da dadewa ba sai ga Basira ta taho ma da babanta magungunan shi. A lokacin da Basira ta iso, Alhaji na ƙoƙarin shigan mota. Matan shi kuma Fauziya tana nan a gefe. Da Fauziya da Alhaji sun kasa cire idonsu kan yarinyan. Yarinyan Basira na da bala'in kyau ne. Sai Fauziya ta ce mata, "Idan kin gama da babanki, ki zo ciki mu sha shayi. Kina sauri ina za ki je haka?" Basira ta yi godiya, ta yi ƙoƙari ta faɗa ma Fauziya tana da abubuwan da za ta je yi a gida. Amma Fauziya ta nace. Hakanan Shamsu da Alhaji Abdallah sun shiga mota sun wuce. Ita ko Fauziya da Basira suka shiga cikin gida. Fauziya ta sa mai aikinta ta gyara musu shayi mai kyau. Sai Fauziya ta fara ma Basira magana, cewa tana so Basira ta auri Alhaji, kuma ta yi mata alkawali za ta ji daɗin zamanta a gidan nan. Duk abin da take so za a yi mata, za su canja rayuwanta da rayuwar 'yan gidansu. Basira ta sunkuyar da kai, sai ta ce ma Fauziya gaskiya ita ba ta yi shirin aure ba. Yanzu makarantanta shine na farko a zuciyanta. Kuma shi Alhaji ya isa ya zama babanta. Ita ba za ta iya aure mutum kamar Alhaji ba. Ita ta ɗauke shi a matsayin uba. Sai Fauziya ta ji fushi, ta ja tsaki, ta ce ma Basira ta tashi mata daga kan kujera. Dan ma ta batta ta zauna a kan kujeranta shine za ta buɗe baki tana zuzzuba mata irin wannan banzan maganganu? Tana ga suna rokanta ne ta auri Alhaji? Ta san mata nawa yanzu idan an ba su daman nan za su gudu su zo gidan nan? Talaka kamar ita. Me ko ta duba wannan ma kamar dama ne ta gyara rayuwarta, sai ta zauna tana wasu banzan maganganu? Sai Fauziya ta fashe da dariya cewa ashe talakoki ma suna da ra'ayi.
To bari na gaya miki ke Basira ko me ake kiranki. Dole za ki auri Alhaji. Kuma tun da shike na roke ki da farko, wannan maganan za ki min. Idan kin auri Alhaji kin zo gidan nan, ki san naki ya ƙare. Zan zamar da ke mai aiki a gidan nan. Kuma ko kin ki ko kin so, dole sai an yi auren nan. Fauziya ta ja tsaki ta ce mata don Allah ta fita mata ta tura ƙofa idan ta fita. Fauziya ta kira Alhaji a waya, tana kuka ta faɗa mashi cewa ai ƙaramar yarinyar Shamsu ta yi mata reni ga abin da ya faru. Alhaji abun nan ya ɓata mashi rai. Da ya gama su mitin ɗin shi a hanya za su tafi gida sai ya ce ma Shamsu bai ji daɗi ba. Matan shi ta faɗa mashi abin da ya faru tsakanin ita da 'yar shi Basira. Shamsu ya ba Alhaji haƙuri cewa ka san yaran nan wani lokaci ba su iya magana ba. Idan na je gida zan yi mata magana. Amma Alhaji ina so in roke ka abu ɗaya. A yanzu dai ba mu shirya mu sa Basira aure ba. Da shike muna so ta je makaranta kuma muna so ta zama likita. Sai Alhaji ya ce ai wannan ba komai ba ne. Ko tana gidana ai za ta je makaranta. Ai idan ta aure ni ba wai zan hana ta makaranta ba ne. Amma Shamsu ya san Alhaji ba mutum mai ajiye alkawalinsa ba ne. Ba na farko kenan ba. Akwai wasu lokaci da Alhaji ya yi mashi wasu alkawali kuma bai cika ba har yau. Alhaji ya ce ma Shamsu yana so nan da wata ɗaya a gama maganan auren nan. Ya yi ma Shamsu alkawali zai ba shi kuɗaɗe sosai, duk abin da yake nema, zai canza masa rayuwa kuma zai daga mashi matsayi. Yanzu zai koma aiki a kamfanin shi, ba zai zama direba kuma ba. Jikin Shamsu ya yi sanyi sai ka ce wanda aka zuba ma ruwan sanyi. Bai ce komai ba har suka kai gida. Da suka kai gida sai Alhaji ya cire kuɗi mai yawa ya ba shi, cewa ya ba matan shi ta siya kayan miya. Shamsu ya yi mamaki. Duk aikin da yake yi da Alhaji, duk wahalan da yake ma gidan Alhaji, Alhaji bai taɓa ba shi kuɗi mai yawa kamar wannan ranan ba. A ranan Shamsu ya koma gida, ya yi magana da matansa, ya ba ta kuɗin da Alhaji ya ba da a bata. Ta ki ta amsa cewa ita ba za ta sar da 'yarta ba. Ya san makarantar da suke so Basira ta je yana da mahimmanci ya fi mata komai. Gaskiya Shamsu ya yi tunani, ba za su ba Alhaji Basira ba. Shamsu a ranan ya kasa bacci yana cike da damuwa. Ya rasa yanda zai yi, gashi Alhaji Abdallah ogansa ne. Kuma ya yi alkawali cewa zai canza masa rayuwa. Washe gari sai Alhaji ya yi ma Shamsu waya cewa kar ya zo aiki, da shike bai ji daɗin jikin shi ba kuma ya ga kwana biyun nan sun yi ta aiki. Sai kuma Alhaji ya ƙara cewa can da yamma zai yi ƙoƙari ya zo masu ziyara. Shamsu ya ce ma Alhaji kar ya damu, amma Alhaji ya nace cewa ya za a yi ya ce zai zo ganin Shamsu sai Shamsu ya ce mashi kar ya zo. Ita ko matan Shamsu tana cike da bakin ciki, ta ce mishi kar ya bari kuɗaɗen da Alhaji ke bashi da alkawalin da Alhaji ya yi su rufe mashi ido. Abin da suke shirya a gaba ya fi mahimmanci fiye da abin da Alhaji ke shirya musu. Aiko a yamman ranan sai ga Alhaji ya iso. Ya zo da su kyauta da kayan abinci masu yawa, cewa ya kawo ma Basira da mamanta. Aka kira Basira ta zo ta gaida Alhaji, amma abin da Basira ta yi ya ba ubanta da uwata mamaki. Basira ta gaishe Alhaji, sai Alhaji ya ce mata ai nan da kwana 2 za ta zama matan shi ai. Basira ta harare Alhaji, ta ce mishi, ka kalle ni, ni kamar 'ya ce gare ka, ba zan iya auren ka ba, ka isa ka zama ubana. Kuma duka kyautan nan da ka zo da su, don Allah in za ka tafi ka ɗauka ka wuce, ba na bukatan komi a wurinka. In kana tunani za ka yi amfani da kuɗi da kyauta ka rufe min ido, Ni ba kamar sauran mata ba ne. Maganan nan ta ƙone ma Alhaji zuciya. Alhaji ya ji fushi sosai. Ya ga kamar an zage shi, ya ƙaramar yarinyar nan za ta kalle shi a ido ta yi mishi irin maganan nan. Ba ma kowace ƙaramar yarinya ba, yarinyar direban shi. Alhaji ya koma gida ya kwashe ma Fauziya duka abin da ya faru, yanda har aka yi mishi wulakanci a gidan su Shamsu. Ya yi ma matansa alkawali cewa sai sun aure 'yar ƙaramar yarinyar nan kuma za ta sha wulakanci a hannunsu. Fauziya ta yi dariya ta ce, ai yarinyar nan ba ta san abin da ta taka ba, sai mun nuna mata. Kwanaki sun wuce, Alhaji ya yi tafiya ya je mitin a wata gari. Fauziya a ranar tana so ta je siyayya. Alhaji ya riga ya ba da doka kar ta dinga tuka mota da shike hannunta ba ƙarfi. Dole ta kira Shamsu ya zo ya kai ta inda za ta je. Amma Fauziya ba ta jin magana. Ta ce ma Shamsu dan Allah yau zai batta ta yi tuƙi, shi kawai ya zauna a gefe yana nuna mata yadda za ta yi, dan Allah bari ta yi tuƙi. Ba dama Shamsu ya yi gaddama da ita, da shike ita matan oga ce. A hanyarsu bum sai gashi nan Fauziya ta buge wata mata mai goyo a baya. A take matan nan da yarinyar suka mutu. Mutane sun taru ana hayaniya. Shamsu ya shawo gaba ya tuka mota suka gudu. A lokacin nan inda ba su gudu ba, har wuta za a iya sa a ƙone su. Maganan nan ta kai kunnen Alhaji. Alhaji ya kasa zama a inda ya je, dole ya dawo gida a san yadda za a yi. Wanda suka rasa matansu da 'yarsu sun kasa kwantar da hankalinsu, ana ta hayaniya. Maganan ta kai gaba, sun ce in wanda suka aikata mugun abun nan ba su fito ba, su ma za su nuna ma mutane. A lokacin sai Alhaji ya yi amfani da daman nan ya ce ma Shamsu, abin da zai faru, za ka ba ni 'yarka na aura. Ka gan idan ka yi haka, ba zan kai ka ma 'yan sanda ba. Amma in har ka ƙi ka ba ni 'yarka na aura, za na faɗa ma 'yan sanda cewa kai ne ka yi tuƙi kuma kai ka buge wa'incan mutanen. Kuma ka san abin da zai faru idan har mutanen garin nan sun ji wai kai ka kashe masu mata da 'ya. Shamsu ya yi ta rantsuwa cewa ai ba shi ya buge su ba. Fauziya ce, ita take tuƙi, ita ta buge mutanen. Alhaji ya ce kai ka san Fauziya ba ta iya tuƙi ba, ya aka yi ka batta ta yi tuƙi? Shamsu ya yi ƙoƙari ya bayyana ma Alhaji yadda aka yi har Fauziya ta karɓa ta fara tukin. Alhaji dai a nan baran shi dai in har dai Shamsu ba zai ba shi 'yarsa ya aura ba, shi dai zai kai shi gaba ma 'yan sanda. Kaman bakin hadari ta sauko a gidan Shamsu. Gaskiya ba sa nan cikin farin ciki. In har Alhaji ya juye magana, an ce Shamsu ne ya aikata mugun abun nan, za a iya a kulle shi a kurkuku, zai yi shekaru masu yawa. Basira da mamanta suna cike da damuwa, sun rasa yadda za su yi, sun tausaya ma babansu. Sai Basira ta ce, Baba, in haka ne, na yadda zan aure Alhaji. Sai Shamsu ya kalli Basira, ya ce ba zai taɓa barinta ta aure mugayen mutane kamar Alhaji da matansa Fauziya ba. Ya gomace a kulle shi a kurkuku, amma gaskiya mutanen nan ba su da hankali, mugaye ne. Da Shamsu ya gane ba mafita, Alhaji ya nace a nan baran sai ya kai shi wurin 'yan sanda. Kamin Alhaji ya kai shi wurin 'yan sanda, Shamsu ya yi ƙoƙari ya je gidan 'yan rediyo ya faɗa musu duk abin da ya faru tsakanin shi da Allah. Magana ta fito, gaskiya ta bi gari. Nan a take sai ga 'yan sanda sun taho sai gidan Alhaji, a nan aka je aka kama shi da matansa. Bayan yadda mutane suka ji labarin Shamsu, aka tausaya ma shi da iyalin shi, mutane suka tara kuɗi suka ba su. An yanka ma Alhaji da matansa hukunci, aka kulle su a kurkuku. Daga kuɗaɗen da aka tara musu, Shamsu da matansa suka fara sana'an sayar da shinkafa.
Suka samu dama suka biya ma Basira kuɗin makaranta. Har ta samu ta gama ta zama likita. Ku faɗa min darasin da kuka koya a wannan labarin. Na gode da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Ku yi ƙoƙari ku yi liking, ku yi commenting, ku kunna notification bell ɗinku idan sabon labari ta sauko ku samu daman ji. Waɗanda ba su yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing. Subscribers na tun da kun san dai ina nan ina matuƙar ƙaunanku. Na gode. Ya yi kwana 2 da na sake muku labari, ku yi haƙuri. Abubuwa sun ɗan yi yawa amma zan ringa ƙoƙari na ina sake muku akai-akai. Na gode sosai. Na gode, na gode. Thank you. Bye.